Masu kallonmu, kuna tare da ci gaban shirin fassarar mafarki a shari'ar Musulunci tare da ni Usman Aliyu Jafar Gobirawa da malamin da zai karɓa muku tambayoyinku, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Satin da ya gabata mun tsaya cikin ƙa'idodin da malami ya kamata ya sani kafin ya fassara mafarki. A yau kuma za mu karɓa muku tambayoyinku da kuka aiko muna. Wannan akar makallahu, muna yi maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Sai tambayar mu ta farko akar makallahu, wannan ya ce: "Salam malam, sunana Nasiru Salihu daga jihar Sokoto. Ina da aure kuma ni ma'aikacin gwamnati ne. Malam, na yi mafalkin ina karatun Suratul Kahfi. Don Allah malam, menene fassarar mafalkina?"
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A shi mafalkin karatun Suratul Kahfi, malaman tabirin ru'ya sun yi bayani game da shi cewa yana nuna cewa samun tsawon rai ne, domin ita wannan sura tana ɗaya daga cikin surorin da ake yin amfani da ɗaya daga cikin ayoyin sura a fassara mafalki da shi, domin Allah madaukakin sarki a cikin wannan sura yana cewa: "Walabithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a." Su Ashabul Kahfi sun zauna cikin wannan kogon da sun ka shiga cikin shi tsawon shekara 309. To sai malaman tabir ru'ya suka ce idan mutum ya mafalkin yana karatun Suratul Kahfi, ya karanta ta gaba ɗaya ko kuma wani ba'ali ya karanta ko da aya guda ce, to wannan yana nuna cewa insha Allah wannan mutum zai yi tsawon rai.
Mai wannan tambayar yana cewa: "Salam malam, sunana Abubakar Usman daga jihar Kano, Dala Local Government. Don Allah malam, menene fassarar mafalkin mala'ikul mauti?"
Shi fassarar mafalkin malakul maut, wato mala'ikin mutuwa, yana nuna cewa mutum zai yi tsawon rai sosai, kamar wadda su malaman ta'abir ru'ya suka tabbatar da shi.
Sai tambaya ta huɗu kenan malam. Sunana Yusuf Aliyu daga jihar Kebbi, Kaoji Local Government. Ina da aure kuma ina aikin gwamnati, amma yau tsawon wata 3 kenan bani da lafiya. Na yi mafalkin an shafe min jikina da ruwan zuma. Don Allah malam, menene fassarar mafalkina?
Shi fassarar mafalkin mara lafiya ya mafalkin an shafe mai jikin shi da zuma ya nuna cewa samun lafiya ne gare shi, ko kuma mara lafiya ya mafalkin gashi an bashi zuma ya sha, shi ma ya nuna samun lafiya ne gare shi. Amma wanda ba mara lafiya ba kuma ya mafalkin ya sha zuma, in malami ne sai a ce samun har da ne zai da ƙarin ilimi mai amfani, in kuma wanda ba malami ba ne shi kuma samun arziki ne na duniya.
Na'am, sai wannan ita tambaya ta biyar kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Sunana Almustafa daga Sokoto, ƙaramar hukumar mulkin Uwa Makko Local Government. Ina da aure da 'ya'ya malam guda biyu. Menene fassarar mafarkina wanda ya mutu sai kayi mafalkin shi ya rungume ka? Wanda ya mutu sai kayi mafarkin ya rungume ka.
Yana nufin kawai mutum ya mutu sai ya mafalkin gashi ya rungume shi.
Ya rungume shi, na'am.
To shi fasara mafalkin mamaci ya rungume mutum shi ma tsawon rai ne sosai, amma malaman tabiru ya suka ce idan bai daɗe yana rungumar ka baɗe. In rungumar ka kai tsaye bayan ya rungume ka ya sake ka, irin wanga wanda ake yi in ka haɗu da mutum wanda kun ka daɗe ba ku haɗu da shi ba, to ya nuna cewa samun tsawon rai na sosai.
Na'am. Sai wannan ya ce tambaya ta shidda kenan. Salam malam, barka da aiki. Sunana Salamatu daga jihar Yobe, ni matar aure ce. Tambaya ta ita ce, na yi mafalkin jinin haila yana zubo mini mai yawa. Don Allah malam, menene fassarar mafarkina?
Ta ce tana da aure?
Eh, ita matar aure ce, ta yi mafarkin jinin haila shina zubo mata.
To ita matar ta mafarkin jinin haila ya zo mata, samun haihuwa ne ko kuma Wani abu na farin ciki ya tahi da gare ta. Ita kuwa wadda ba ta da aure, in ta yi mafalkin jinin haila ya zo mata, shi ko yin aure ne.
Na'am. Sai tambaya ta bakwai, malam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, sunana Sadiya daga Sokoto. Malam, don Allah menene fassarar mafalkin maciji ya cije ka?
Maciji ya cije mutum.
Ya cije mutum.
To shi cizon maciji yana bisa ga ujuhu da yawa, kamar wadda malaman fassara mafarki suka faɗi. Idan mutum namiji ne mafalkin maciji ya cije shi, yana nuna cewa maƙiyi ne zai yi mai illa. Idan kuma mace ce maciji ya ciza, in tana da aure ya nuna za ta samu ciki. Haka shi ma namiji in yana da aure mafalkin maciji ya ci zai samu ciki ne. To wannan ba ta yi bayani ko tana da aure ko ba ta da ba, balle a san wace huska wannan mafalkin yake.
Na'am. To sai wannan ya ce, tambaya ta takwas, malam. Salam malam, sunana Ahmad, ni ma'aikacin gwamnati ne, ina da mata biyu. Malam, na yi mafalkin na sanya fararen tufafi fararen, amma an shafe fuskata da baƙin fenti. Don Allah malam, menene fassarar wannan mafarkin nawa? Na gode.
Ya yi mafalkin ya sa fararen tufafi amma an shafe mai fuska da baƙin henti. To wannan mafalkin nashi yana nuna cewa insha Allah mata ta tana da ciki kuma za ta haihi ɗiya mace. Don akwai aya cikin Alkur'ani da Allah maɗaukin sarki yake bayani game da su mushrikai lokacin da suke dangana ma Ubangiji cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne kuma mata. To sai Ubangiji da ya musu raddi cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Su ne idan an kai musu bishara da sun samu ɗiya mace, sai kaga sun ɓata rai, huska su ta yi baƙi, wa huwa kazimun, alhali suna masu ɓoye ɓacin ransu ba su bayyana shi. To shi na sai malaman tabi'ar ru'ya suka ce mutu yawan nan mafalkin ya nuna cewa za a yi mai bishara ne da samun ɗiya mace.
Na'am. Ya ce, malam, salam malam, barka da aiki. Don Allah malam, ina da tambaya. Sunana Muhammad daga jihar Katsina, Safana Local Government kenan. Ina yawan mahalkin mahaifina wanda ya rasu, kuma sai gashi in yi mafalkin kwance baya da lafiya. Menene an san mafarki tambaya?
To shi wanda ya rasu an kai mafalkin shi gashi nan kuma ya komo halin rayuwa amma cikin rashin lafiya. To malamai sun ce bashi ne ake bin shi, wanda ya zamanto cewa su iyalai ne sai su yi ƙoƙari su binciki waɗanda yake hulɗa da su domin su san waɗanda suke biya ta bashi a biya mishi. Domin shi mamaci akwai a hawalu da za a ganin shi ciki, haluka daban-daban, kowane yana da ma'anar da yake nufi. Misali, ya yi mafalkin mamaci gashi ya rasu amma sai a yi mafalkin gashi ya samu paralyze, wato tsagin jiki ne bai aiki. To ya nuna kawai lokacin da yake halin rayuwa yana da mata fiye da guda, amma kuma ya hihita wata bisa ga wata, kamar wadda wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatas. Don haka wannan yana nuna cewa sai su yi ƙoƙari su binciki mahaifinsu, su binciki waɗanda ke hulɗa da mahaifinsu domin su san suwaye ke bi ne bashi domin a biya mishi.
Na'am, wannan ya ce, salam malam, sunana Suleiman Aliyu daga jihar Zamfara, Shinkafi Local Government. Malam, ina yawan mafalkin gani tare da ƙaunata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, muna saduwa da ni da ita. Menene ya fassara mafarkina?
To mafalkin mutum ya sadu da muharrama shi, don muharrama shi ce wannan, yana nuna cewa insha Allah zai ta yi aikin hajji ko ya tafi umra, domin shina da ma'anar cewa kawar takin wanda yake haramun ne ya take shi. Sai malaman ta'abir ru'ya suka ce zuwa aikin hajji ne ko aikin umra insha Allah.
Na'am. Sai wannan ta ce, salam malam, sunana Asiya Ahmad daga jihar Kebbi, ina da aure, ina sana'ar kayan sawa waton atamfa da shadda. Malam, na yi mafarkin ina shan zuma, menene fassarar mafarkina?
To shi shan zuma ga ɗan kasuwa samun riba ne, ga kuma ɗalibi samun ilimi ne, sai kuma ga marar lahiya kawai da muka gabata shi ko samun lahiya ne.
Sai wannan ya ce, tambayar mu ta gaba ita ce malam, ya ce, salam malam, sunana Yasir Aliyu daga jihar Bauchi.
Malam, na yi mafarkin na fito daga masallacin Juma'a, mun yi sallah tare da mutane. Menene fassarar wannan mafarkin nawa?
To shi mafalkin sallar Juma'a, idan mutum yana da tsananin wata buƙata da yake roƙon Allah gare shi ga wannan buƙatar, to samun ijaba ne, ma'ana Allah zai ya amshi wannan addu'ar da shike yi. Domin akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a wadda yake bawa musulmi ba zai gushe ba yana roƙon Allah cikin wannan sa'a face sai Allah ya biya mai buƙatar shi. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wannan sa'a ya kaɗan ce, ba ta da yawa. Don haka yana nuna lalle inda yana da wata buƙata wadda yake roƙon Allah gare ta, to Allah ya mai ijaba gare.
Na'am, sai wannan tambayar mu ta gaba ita ce, malam ya ce, "Salam malam, sunana Ashiru, ina sana'a ɗinkin tela. Malam, na yi mafarkin ina shigifar garkan mutane, na yi musu fitsari. Menene ansar mafarki na?"
To shi mutum ya mafalkin gashi ya ta ya tsari cikin wani gida, ya nuna kawai zai yi suruktaka da waɗannan mutanen gidan, ma'ana zai biɗi aure gare su. Ya haɗu ko ya san gidan ko bai sani ba?
Bai faɗa ba gaskiya.
To ba.
Masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauƙaƙe kenan nan, lokaci ya muna halinsa, sai kuma sati na tahe in mai kowa mai komi ya kai mu. Nambar dai da ake iya turo muna saƙo domin a tuntuɓe mu gare ta ita ce 08038498642,